Ni sunana Dina Mu'azu, ina aiki da Arewa 24, ina tare da wanda muke ce ma General Programs Team. A General Programs Team, kar ku bincike abin da muka aje muku, don kuwa abubuwan ba a cewa komi sai dai wanda ya gani. Muna da shiri wanda za mu kawo muku al'adunmu.
Ni sunana Abdulrahim Muhammad, ni kuma haifaffen Rege ne, wannan gari ana aka haifa. Zan kai shekara 48 a taƙaice kenan. Wannan sana'a ce ta gargajiya ta hannu wacce muka taso muka ga kakanninmu suna yi. Har ta zo kan iyaye, ta zo kanmu dai har ma muka zo muka koya na ƙasa. Suna nan suna yi har yanzu.
Kowa ne ya sani al'adunmu mun ba su suna ta me zan ce suna mun ɗauki wata al'ada wadda muna barin tamu tana gushewa. Amma a wannan shiri za mu so mu farfaɗo muku, mu farfaɗo gaba ɗayanmu, mu dawo mu al'ada, don al'ada ita ce mutum, mutum kai ya manci asalin shi.
Kakanninmu sun gaya wa iyayenmu, kuma iyayenmu sun faɗa mana, an yi ne saboda yaƙi da ake yi da aka kewaye Kano. Ana kewaye Kano aka samu ƙofar wannan ƙofa da shauran ƙofofin da suka kewaye wannan ƙofa guda 12 domin tsaro, don kowace ƙofa sarkin ƙofar shine mai tsaron wannan ƙofar, ba mai shigowa da izininsa.
Kuma wannan unguwa ita ce unguwar Ƙofar Wambai, wacce take ɗauke da masu mulki a cikinta. Akwai mai unguwa, akwai kuma sarkin Ƙofar Wambai.
Sana'ar ƙira dai tun lokacin annabawa aka soma yin ta, kuma ita sana'ar ƙira a Kano ta fi shekara 100 ana yin ta.
In an ce jima a Hausa shine kamar aiki na wannan kaya da muke yi, kamar irin su fata ta tinkiya, rago, sa, da kuma ainihin kamar fata ta maciji, mesa, kado, tandara da dai sauransu. Duk dai fata da kika shina muna yin aikinta a nan.